Sarauniya TV, tashar al'umma.
Wannan shine abinda mutum ya shuka shi zai girba, idan hairan hairan, idan kuma sharrin ne sharri. Wata rana an yi wani mutum wanda bai taɓa haihuwa ba, ba shi da ɗa, ba shi da jika, yana ta neman haihuwa bai samu ba, ya yi magani, ya yi magani, bai samu ba. Shikenan sai wani lokaci ya ga wani yaro ya taho ƙofar gidansa yana rarrafe. Yaron nan wani iri, ya yi tsalle-tsalle, ya yi dunkule-dunkule, ya yi rarrafe ya komo, ya yi dunkule ya zauna, ya yi dukulu da shi da bulala a hannunsa, ya maki wancan, ya maki wannan. To wannan me ake kira da wannan ɗa? Ɗan me? Ɗan yau ko kuma a'a ɗan hanya, ko kuma ɗan hanya hanya, ko kuma ɗan hayagaga? Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? Na ce akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? Me tambaya ka?
Malam, wai shi wannan wazira kun wai da gaske ne?
Shi na tambaye ka? To, yi mana shi. Akwai wani mai tambaya ko babu?
Babu.
Na yi tambaya kun kasa bani amsa.
Ko da yaushe idan ya je koyo a cikin makaranta, sai su ce masa kai.
Tambayar akan kankin kaina ita ce, me kake yi sai yanzu ka zo? A ina ka tsaya? Ka tsaya wasan ƙasa ko? Na ce ka tsaya wasan ƙasa ko? Me ka tsaya yi? Eh, ka tsaya mene? Eh? Kana ya fice ne, na ce me ka tsaya yi?
La, ga wazira aku yana gudu.
Kin san me? Wai ba ni da ikon in yi in gaya mana magana, wannan yaron ba zai ji magana ta ba?
To ka yi haƙuri, he's very sorry.
Bermi, ki min Hausa, ni malamin Hausa ne. To, amma kin ce mun beri ya ci darajar ki. Amma duk da haka mu je kila saboda su gane mu hukunci, in ba haka ba.
Sarauniya TV, tashar al'umma.